Wannan gini mai hawa biyu mai kimanin azuzuwa 12 an gina shi ne cikin shekaru 3 domin ilmantar da yaran wannan gunduma ta Kawo da kewaye karatun Islamiyya da na boko. A yau ne ake ƙaddamar da wannan gini.
Takbir.
Yara kenan na wannan makaranta suke gabatar da ilmomin da suka koya. Wannan taro ya samu halartar manyan baƙi da suka haɗa da gwamnan jihar Kaduna, inda ya samu wakilcin mai ba shawara, shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa da kuma hakimin yankin Kawo, wanda shi ma ya samu wakilci. Masu jawabai sun bayyana muhimmancin samar da ilimi mai inganci ga yara domin samar da al'umma ta gari.
Aiki manufansu su gina mutanen na wannan ilimin, manufansu su gina hankali. Ina fatan abinda Allah ya alkawari na gina hankali, Allah ya ba.
Shugaban kwamitin gina wannan makaranta ya bayyana cewa bayan kammala wannan makaranta, amma akwai abubuwan da suke buƙata.
Za mu yi dai mu samu wannan, mu samu wancan. Alhamdulillah, shi ne aka kai wannan matsayin. Yanzu muna da azuzuwa guda 12 da staff room guda biyu da kuma toilet da sauransu. Alhamdulillah, ruwa kun ga inda aka yi commissioning ruwa har hawa na biyu an samu ruwa yana flowing.
Na zo in wakilci gwamna akan buɗe wannan makaranta, wanda yake cewa al'umma ne suka sa taro da sisi har aka samu abin da aka samu, kuma an yi wajen shekara 3 ana wannan gini. Amma yau abin alfahari, even though waɗanda suka fara wa'annan abin an ce ba su a raye, kuma muna fatan Allah ya ji kansu da rahama. Amma waɗanda suke da rai da kuma ɗalibanmu da suke nan wajen, abin farin ciki ne. Na ji.
Saboda gini irin wannan an ce an yi na Islamiyya, kaga an kawo ci gaba ga wannan al'umman da suke wannan wuri, saboda wuri ne in ka duba ka gani yara za su zauna su yi karatu cikin natsuwa. Ƙaramin ci gaba ba ne, saboda gini irin wannan an ce an yi na Islamiyya, kaga an kawo ci gaba ga wannan al'umman da suke wannan wuri, saboda wuri ne in ka duba ka gani yara za su zauna su yi karatu cikin natsuwa.
Barka da zuwa wannan gagarumin taro na ƙaddamar da wannan sabon katafaren gini da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta wannan gunduma da shi. Mai girma ɗan makwayan Zazzau, kafin in taho ya nuna mun matuƙan farin cikinsa na samun wannan arziki.
An ba da lambobin yabo ga wasu daga cikin waɗanda suka tallafa wannan makaranta ta kammalu a zuwa wannan lokaci.